إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Masu sauraronmu da masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin waɗannan shirye-shirye na manufofin shari'a. Shirye-shiryen da suke yin bayani akan hikimomin da wasu daga cikin hukunce-hukuncen da addinin Musulunci ya shar'anta suka kunsa. Sanin manufofin shari'a yana daga cikin abubuwan da su ƙara wa mutum imani da abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saukar, domin zai san abin da kowace ibada ta kunsa na hikima. Sanin manufofin shari'a yana daga cikin abubuwan da suke taimakawa mutane wajen samun natsuwa lokacin da za su aikata abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce su da aikatawa, ko kuma hannuwa daga abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya hane su na abubuwa marasa kyau. Idan ba manta ba, a darussan da suka gabata mun yi bayani akan manufofi daban-daban na addinin Musulunci. Daga cikin darussan da suka gabata mun yi bayani akan manufofin aure da kuma abubuwan da suke da alaƙa da shi. Yau kuma idan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu dama, to muna so za mu yi bayani akan wani abu wanda yake mai girman gaske, wato manufofin ƙara aure. Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da aure saboda yana son shi kuma yana so ya kiyaye jinsin ɗan adam waɗanda za su bauta masa ta hanyar wannan auren. Allah yana cewa fankihu ma taba lakum minan nisa'i. Allah yana cewa ku auri abin da ya daɗaɗa daga gare ku na daga mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa cikin hadisi, ya ma'ashara shababi man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Ya ku taron samari, duk mutumin da ya samu damar da zai yi aure to yayi. Fa innahu aghaddu lil basar, tabbas shi aure shine abin da yake rantsewa mutane ido, wa ahsanu lil farj, kuma yana daga cikin abubuwan da suke taimakawa mutum wajen ya zama cewa yake da yana daga cikin abubuwan da suke taimakawa mutane wajen ya zama cewa sun kare farjinsu daga fadawa zina. Saboda haka aure wani abu ne da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake son shi a shari'ance kuma ya kaddara wa mutane shi, kuma saboda yana son abun Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wa mutane abin da zai zaburar da su zuwa ga wannan aure. Shine Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wa mutane sha'awa, wanda idan banda wannan sha'awar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya wa mutane, to da sai su ji ƙyashi wajen yin wannan auren, sai su ji ƙyashi wajen yin wannan auren. Saboda sha'awar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya wa mutum ita ce ta jawo mutum baya jin ƙyashi wajen ciyar da matarsa abin da yake bata, wanda inda baya biyan buƙata a jikin matarsa to da wannan sai ya sa ya zama cewa ba zai iya yi mata hidima yadda ya kamata ba. Amma tun da yana da maslaha da ita, wannan shi yasa abin da mutum zai iya yi wa matar shi ba dole ne ya iya yi wa 'yar uwarsa wannan ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba wa mutum dama idan ya zama cewa ba shi da hali yadda ya kamata to ya yi mace guda ɗaya, amma mutuƙar yana da damar da zai yi sama da mace guda ɗaya, to Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce shi da cewa yana da damar da zai iya ƙara aure har sama da guda ɗaya har ya je guda huɗu. Allah yana cewa a cikin Alƙur'ani, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. Allah yana cewa idan kun ji tsoron yin adalci a cikin mata marayu, to ku aura daga abin da ya daɗaɗa gare ku na mata, mathna, ko dai ku auri biyu, wa thulatha, ko kuma ku auri uku, wa ruba, ko kuma ku auri huɗu. Fa in khiftum alla ta'dilu, idan kun ji tsoron cewa ba za ku iya yin adalci ba, fawahidatan, to sai ku auri guda ɗaya, aw ma malakat aymanukum, ko kuma daga abin da dama ko ta mallaka, ma'ana mutum ya zama cewa ya samu kuyanga. Kaga wannan ayat tana nuna mana cewa asali shine mutum ya auri sama da mace guda ɗaya, amma mace guda ɗaya tal ita wannan Ta wanda ba zai iya yin adalci ba ne ko kuma wanda ba shi da hali. Shi yasa suke cewa mai mace ɗaya aminin gwauro. Saboda haka wannan yana nuna mana cewa lallai a Allah Maɗaukakin Sarki yana so a ƙara aure, yana so a ƙara aure. Akwai manufofi da yawa da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya umarni a ƙara aure. Abu na farko shine Allah Maɗaukakin Sarki yana son al'umma su yawaita, waɗanda za su bauta masa su yawaita. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya umarni da ƙara aure, musamman al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadisi: tazawwajul waludal waduda fa inni mukathirun bikum al'umama yawmal qiyama. Ku auri mata masu soyayya waɗanda suke haihuwa, saboda ni ina son na yi alfahari da ku ranar alkiyama, saboda ni ina son na yi alfahari da ku ranar alkiyama. Saboda kaga wannan yana nuna mana cewa kenan a lallai yana da kyau mutum ya dinga tuna cewa duk lokacin da ya auri mace sama da guda ɗaya, to hanya ce da zai yawaita al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Abu na biyu daga cikin dalilai da kuma sabubba da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya umarni da cewa a yawaita aure, ma'ana a auri sama da mace guda ɗaya har zuwa guda huɗu, shine Allah Maɗaukakin Sarki ya riga ya ƙaddara a duniya cewa mata sun fi maza yawa. Mata sun fi maza yawa. Saboda haka yanzu idan da a ce kowa mace ɗaya zai dinga aura, to za a samu mata da yawa waɗanda suke ba su da aure. Don haka a taƙaice dai za mu ga cewa addinin Musulunci ya yi kallo na adalci zuwa ga mata. Addinin Musulunci ya yi kallo na adalci zuwa ga mata. Don haka wannan shine dalilin da ya sa ya umarni da cewa a auri sama da mace guda ɗaya. Don haka kin ga kenan idan kika yi wannan tunanin a matsayinki na wacce za a ƙaro wa aure, to wannan zai sa kishin ki ya ragu, saboda za ki gane cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi kallo ne na adalci. Ba wai kawai ya yi umarni da yawaita mata ba ne, ma'ana mutum ya auri sama da mace ɗaya kawai don wata holewa ko don jin daɗi. A'a, yana daga cikin dalilai shine yi wa mata adalci. Yi wa mata adalci. Wannan kuma yana daga cikin dalilan da zai sa ku gane cewa duk gurin da ake yawaita aure, ma'ana ake auren sama da mace ɗaya, mutum ya zai ga yana da mata biyu, yana da mata uku, to wannan zai sa ka ga cewa mata da yawa ba sa zama ba miji. Yanzu a wasu ƙasashenmu irin Najeriya da sauransu, in ba a ƙarshe ƙarshen nan ba, da wahala ka ga mace ta rayu ba miji. Amma idan ka je ƙasashen Larabawa inda yawancin mutane mace ɗaya suke aura, to a lokuta da yawa za ka ga cewa a mace za a ga cewa mace sai ta rayu har ta mutu ba tare da ta yi aure ba, ba tare da ta yi aure ba. Don haka wannan abin da ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta ƙara aure kenan, saboda a rage yawan mata domin a yi musu adalci. Daga cikin sabubba da wasu malaman suka faɗa shine yawanci maza suna yawan mutuwa, musamman idan ka kalli yawan haɗarurruka da suke faruwa. Yawanci idan aka yi haɗarurruka za a ga waɗanda suka fi mutuwa su ne maza, su ne maza. Amma mata kuwa suna gida, ba su cika mutuwa a haɗarurruka ba da sauransu. Kai hatta ma ba wai haɗari ba, hatta mutuwa ma ta yau da kullum za a ga maza sun fi mutuwa. Ko da iyaye ne, galiban za ka ga mutum ya fi daɗewa da mahaifiyarsa fiye da mahaifinsa, ya fi daɗewa da mahaifiyarsa fiye da mahaifinsa. To don haka kaga wannan yana nuna mana cewa kenan mata sun fi yawa. Don haka ta wannan dalilin sai ya zama cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta yawaita aure, ma'ana mutum ya auri mace sama da guda ɗaya har zuwa huɗu, wanda idan ba dan an yi haka ba, to da wannan sai ya taimaka ya zama cewa mata da yawa sai su wanzu ba tare da sun samu miji ba. Yana daga cikin hikimomin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta aure shine ya shar'anta auren sama da mace guda ɗaya. Yana daga cikin hikimomin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta auren sama da mace guda ɗaya shine yawancin maza sun fi ƙarfin sha'awa. Mana maza yawanci sun fi mata ƙarfin sha'awa. Saboda haka za ka samu mazaje da yawa mace ɗaya ba za ta iya wadatar da su ba. Saboda haka suna buƙatar sama da mace guda ɗaya. Domin idan ya zama cewa mace ɗaya kawai zai aura, Idan ya zama cewa mace ɗaya kawai ya aura, to wannan sai ka ga ya taimaka masa wajen ko ya shiga zina, ko kuma ya zama cewa ita matar tana tagayyara, za a ga ta dinga tunanin ya dame ta, ko kuma ma idan ya yi tafiya wani lokacin ta dinga yin farin ciki. To amma Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba da dama cewa mutum zai iya auren sama da mace guda ɗaya, to kaga wannan zai taimaka wajen ya zama cewa idan ma kana da mace wacce take buƙatar ka ta fi ta girma, to wannan zai taimaka ka je ka karkata a can gurin wajen ka ga cewa ka biya abubuwan da kake da shi na buƙata. Yana daga cikin dalilan da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta auren sama da mace guda ɗaya shine duk matar da ka aura, to akwai lokutan da zai zama cewa tana yin jinin haila, ko kuma ta haihu ya zama tana yin jinin nifasi, wanda kaga mace za ta iya yin kwana 15 tana yin jinin haila, za ta iya yin kwana 40 tana yin jinin nifasi. To idan ya zama cewa baka da wata matar sai ita, to kaga wannan zai taimaka maka wajen ya zama cewa ka zauna ba tare da ka samu inda za ka biya buƙatar ka ba. Kaga wannan kuma zai iya saka ka cikin haram, ko bai saka ka cikin haram ba, zai iya saka ka cikin damuwa, saboda wannan maniyin duk lokacin da yawa mutum yawa a jikinsa, to zai iya sabbaba masa wata cuta a tattare da shi. Don haka Allah Subhanahu wa Ta'ala sai ya ba wa mutum dama ta cewa ya je ya auri mace sama da guda ɗaya, saboda ya samu damar da zai biya buƙatarsa a wajen ɗaya matar. Yana daga cikin hikimomi da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya umarni da auren sama da mace guda ɗaya shine kasancewar mutum Allah Subhanahu wa Ta'ala zai iya azurta shi da mace wacce take bakarara, wacce ba ta haihuwa. Za a ga cewa wani lokacin mutum ya auri mace amma sai su shekara 20 ba su haihu ba. To shi kuma zai zama cewa yana da son haihuwa. To kaga idan da a ce irin auren zobe akai ko kuma irin auren wasu al'ummomin inda ba a ƙara aure, to mutumin sai ya mutu ba tare da ya haihu ba. Ita matar haka take, Allah ne ya rubuta mata cewa ba ta haihuwa, amma kai babu mamaki idan ka je ka auro wata matar kila ka haihu. Na haka kaga da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bashi dama ya je ya auro wata matar, kaga wannan sai ya taimaka masa ya samu zurriya waɗanda zai dinga ɗeba kewa ta hanyar su, zai dinga jin daɗi idan ya gansu. Wannan shi yasa za a ga cewa mutane da yawa suna da sama da mace guda ɗaya. Annabi Sulaiman a wasu ruwayoyin ana cewa matansa sun kai wajen 100, wasu kuma suna cewa guda 90. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da mata har guda 9. Saboda haka a wannan kaga zai iya taimakawa wajen ya zama cewa mutum yana da damar da zai samu ya haifi 'ya'ya ta hanyar wata matar. Yana daga cikin hikimomi da kuma dalilai waɗanda suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta aure shine kasancewar zai iya yiwa ya zama matar da za ka aura ta zama cewa tana da wata rashin lafiya wacce take ba ta yankewa. Kaga idan ya zama cewa wannan matar tana da wata rashin lafiya wacce take ba ta yankewa, to sai ya zama ba za ka samu gurin da za ka biya buƙatar ka ba. Saɓanin idan akwai wata matar, to zai zama ita kanta tana da maslaha ta wajen wannan, domin matar za ta dinga taimaka mata, kuma zai taimaka kai ma ya zama ka ci gaba da zama da ita, ka ji tausayinta, ya zama cewa baka je ka auro wata ba. Wanda inda zai zama cewa baka da damar da zaka je ka auro wata, to sai ya zama cewa ka sake ta ka je ka auro wata. Amma matuƙar kana da wata ko kuma kana da damar da zaka ƙaro wata a kanta, to sai ta ci gaba da zama, kai ma kuma ka samu damar da zaka ji daɗin rayuwarka ta aure. Daga cikin hikimomin da malamai suka faɗa na abin da suka sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shar'anta yin sama da yin mace guda ɗaya shine zai iya yiwa wani lokacin matar da mutum zai aura ta biyun ko ta ukun ya zama auren tausayi ne. Ma'ana ya zama wata mace ce da mijinta ya mutu, ko kuma wata mace ce da mijinta ya sake ta wacce take mutum ya kirki ce, ta zama abin tausayi, saboda haka mijinta ya sake ta, da haka wannan mijinki sai ya ga cewa yana jin tausayin ta, bari ya aure ta. To kin ga idan da a ce ba a shar'anta yin sama da mace ɗaya ba, to irin waɗannan matan sai su zauna ba tare da miji ba. Amma saboda hikimomin Allah Subhanahu wa Ta'ala sai ya zama cewa Ya shar'anta yin sama da mace ɗaya, waɗanda irin waɗannan matan waɗanda suke irin wancan halin za a samu damar da za a sama musu gurin zama a cikin zamantakewa ta aure. Akwai hikima babba wacce ya kamata kowace mace ta fuskance ta kuma ta yi tunaninta, wacce za ta taimaka wa mutum wajen samun jin daɗi a rayuwarsa, musamman mata. Shine lallai mace ta dinga tuna cewa Allah Subhanahu wa ta'ala shine ahkamul hakimin, mana shine yafi kowa hikima, shine yafi kowa sanin ya kamata. Saboda haka tunda Allah Subhanahu wa ta'ala shine ahkamul hakimin kuma shine yafi kowa sanin yadda ya kamata, don haka kamata ya kawai ki sallama, ki san cewa Allah Subhanahu wa ta'ala shine wanda ya shar'anta yin sama da mace guda ɗaya. Saboda haka sai ki sallama masa, tunda ya san hikima da ta sa ya umarci mijinki ya yi sama da mace ɗaya. Saboda haka idan kika sallama wa Allah Subhanahu wa ta'ala, wannan sai ya sa imanin ki ya ƙaru, sai ya sa kuma ba za ki dinga hargowa kina zage-zage kina ganin mijinki ya ci mutuncinki ba a lokacin da yake so ya ƙara aure, a lokacin da yake so ya ƙara aure. Akwai tambaya wacce wasu daga cikin mutane suke yi cewa shine yanzu an yi bayani cewa ya halatta ga namiji ya auri sama da mace guda ɗaya, haka ne ko? Ya auri mace ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu, ya halatta a gare shi. Ɗayi to su mata mai isa ba a ba su damar da za su auri sama da namiji ɗaya ba? Ina ganin wannan amsar tambayar a fili take, shine idan ka kalla yana daga cikin hikimomin Allah Subhanahu wa ta'ala shine kiyaye tsatsan ɗan adam, ta yadda tsatsan ɗan adam zai fito fes ba tare da ya cakuɗu da wani abu ba, mana ta yadda kowanne mutum zai zama yana da uban shi wanda yake dangantuwa zuwa gare shi. Kaga yanzu duk lokacin da aka ba mace dama ta auri sama da namiji ɗaya, to wannan zai taimaka wajen ya zama cewa wani an haife shi ba a san baban shi ba. Amma saɓanin namiji, kun ga namiji shi ba yadda za a samu cakuɗeɗeniyar nasaba, duka 'ya'yan nashi ne. In ma da a ƙaddara maniyin waccan matar zai haɗu da na wata matar, dukkan 'ya'yan nashi ne, balle ma ba zai haɗu ba. To amma kaga ita mace kuwa gurin shuka guda ɗaya ne a jikinta yake. Saboda haka duk lokacin da aka halatta wa mace ta auri sama da namiji ɗaya, to wannan zai taimaka wajen ya zama cewa an samu cakuɗeɗeniya ta nasaba. Sannan kuma abu na biyu, mata da yawa ba za ma su iya jura sama da namiji ɗaya ba, bal mata da yawa namiji ɗayan ma yana yi musu yawa, yana yi musu yawa. Saboda haka kaga idan ma da a ce za a halatta musu su auri sama da namiji ɗaya, to a ƙarshe mazajen sai dai su zama tangalallu, sannan kuma ba za su iya biya musu buƙatar su yadda ya kamata ba. A cikin wannan bayanin namu mun yi bayani akan cewa mutum zai iya auren mace ɗaya zuwa biyu zuwa uku, amma zai tsaya ne a huɗu, ba zai auri sama da guda huɗu ba. Haka muka yi bayani. Tabbas haka bayaninmu yake, kuma bayanin haka ya tabbata a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kafin nan kuma aya Alƙur'ani, Allah yana cewa kamar yadda muka faɗa a baya, yana cewa wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Idan kuka ji tsoro ba za ku iya yin adalci a cikin mata marayu ba, to ku auri abin da ya daɗaɗa gare ku na daga mata, mathna, ko dai ku auri biyu, wa ruba wa thulatha, ko ku auri biyu, ko ku auri uku, wa ruba, ko kuma ku auri huɗu. Idan kun ji tsoron adalci to sai ku auri guda ɗaya, au ma malakat aymanukum, ko abin da dama ku ta mallaka. Wannan shine abin da ya zo a cikin aya. Kaga wannan yana nuna cewa mutum ba zai auri sama da mata huɗu ba. Sannan a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata cewa Ghailan bin Salama al-Thaqafi lokacin da ya musulunta yana da mata 10, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi da cewa ya riƙe guda huɗu ya saki ragowar. To menene dalilin da ya sa aka ce mutum kai ya yi sama da mata guda huɗu? Menene dalilin da ya sa haka? Akwai dalilai da kuma sabubba da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci mutum cewa kada ya auri sama da mataye guda huɗu. Na farko, Daga ciki shine domin a nuna cewa tabbas aure abu ne wanda yake mai mahimmanci. Yanzu idan aka ba mutum dama ya auri mata guda 100 kamar yadda maguzawa suke, ko ya auri mata guda 200 ko 1000 kamar yadda ake a wasu guraren, to wannan zai sa a ɗauki aure ba shi da daraja, kuma ita ma matar ba za a daraja ta ba. Saboda haka abu na farko shine nuna girman aure, cewa tabbas aure yana da girma yana kuma da daraja. Abu na biyu, yana daga cikin hikimomin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya umarni da cewa kada mutum ya wuce mata huɗu shine saboda kar mutum ya ɗau mas'uliyar da ba zai iya da ita ba. Yanzu idan mutum ya auri sama da mata huɗu suna haifa masa 'ya'ya, ba mamaki 'ya'yan su zo su yi masa yawa ta yadda ba zai iya kulawa da su ba. Babu mamaki 'ya'yan su zo su yi masa yawa ta yadda ba zai iya kulawa da waɗannan yaran ba. Don haka Allah Subhanahu wa Ta'ala ya umarci mutum da cewa kar ya wuce waɗannan matayen guda huɗu domin kar ya je ya auri abin da ba zai iya da su ba. Abu na uku shine yana daga cikin hikimomin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki bai halatta sama da auren mata huɗu ba shine saboda mutum zai iya faɗawa cikin haram. Zai iya faɗawa cikin haram ta hanyar ya zama cewa kamar da muka bayani a baya, ya zama cewa baya iya ba wa matan haƙƙinsu yadda ya kamata, ma'ana ta yadda ba zai iya biya musu buƙatunsu na yau da kullum ba, ta yadda su kansu matan ba zai iya zuwa wajensu ba. Misali, kaga yanzu a cikin auren mata huɗu akwai kula da haƙƙin mace. Mace tana buƙatar namiji aƙalla duk kwana 4 sau ɗaya, kamar yadda wasu malaman suka faɗa. To kaga duk lokacin da mutum ya auri mata 100 ko kuma ya auri mata 90, to wannan zai sa ya zama cewa ba zai ma samu damar da zai dawo kan ɗaya daga cikin matarsa ba sai bayan kwana 100, wanda wannan zai iya sawa matar ita ta faɗa cikin haram, zai iya sawa matar ta faɗa cikin haram. Don haka dai saboda wannan hikimar Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da cewa lallai mutum kada ya auri sama da mace guda huɗu. In ya auri ɗaya, biyu, uku, huɗu sun isa saboda waɗannan dalilai. A cikin wannan darasi da ya gabata tabbas za mu san girman addinin Musulunci, za kuma mu san irin yadda addinin Musulunci ya kula da haƙƙin mata kamar yadda kuma ya kula da haƙƙin maza da ya ba su damar da za su auri sama da mace guda ɗaya. Don haka lallai wannan zai nuna mana girman addinin Musulunci da kuma mahimmancinsa da kuma yadda addinin Musulunci yake kula da haƙƙoƙi na yau da kullum na jama'a. Wanda za mu sa addinin nan ba ya zo ba ne don kawai a bauta wa Allah, a'a, ya zo domin a bauta wa Allah a kuma kula da haƙƙoƙin bayi na yau da kullum. Saboda haka a cikin wannan darasi da ya gabata mun fahimci fa'idojin ƙara aure, sannan kuma mun fahimci fa'idojin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ka a auri sama da mata guda huɗu. Wanda daga cikin dalilan da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya umarni da ƙara aure shine domin a ƙara yawan al'umma. Domin idan mace tana jinin haila ko ba ta da lafiya, namiji ya samu damar da zai samu biyan buƙatarsa ta hanyar wata matar daban. Daga cikin dalilan da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce kar a yi aure sama da mata huɗu shine domin ita mace a kula da haƙoƙinta, domin kar a wulaƙanta aure, domin a bawa aure muhimmanci. Kaga wannan duk yana nuna mana cewa ita ma macen Allah Maɗaukakin Sarki ya kula da haƙƙinta. Wannan kusan shine abin da ya sawwaka a cikin wannan darasi mai albarka. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure ko kuma tuntuɓen harshe muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gafarta mana, ya kuma sanya rayuwa, ya kuma sanya albarka a cikin rayuwarmu. Insha Allahu ta'ala a darussa na gaba za mu haɗu wajen bayani akan wasu daga cikin manufofin na shari'a waɗanda suke da matuƙar mahimmanci kuma za su ƙara mana natsuwa a cikin zukatanmu. Kafin wannan lokacin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya haɗa fuskokinmu da alkhairi a wasu darussan na gaba.